Turƙashi. Ɗan adam tabbas ta take bai cika goma ba. Masu saurare suka biyo mu sannu a hankali domin jin wasu rahotanni da suka fito yanzu yanzu daga masana'antar Kannywood. Wasu rahotanni na bayyana cewa shahararren ɗan daudun nan na ƙasar jamhuriyar Nijar, wato dai Yasan Makeup, shi ne nan fa ake zargin sa da ya je har zuwa gadon asibitin Maryam Waziri, wadda ta yi haɗarin mota da ta da mijinta da ɗanta da kuma ƙanin mijinta, yayin da ya ɗauko hoton fuskar ta ya watsa a social media. Tabbas wannan fa abin tsoro ne, domin ko yanzu da ce duniya ta zo ƙarshe, ko sai dai mai fatan Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin summa amin. Turƙashi. Masu saurare, amma kafin kai tsaye mu tsunduma zuwa wannan gundarin labaran, za mu so fa idan har ya kasance wannan shine fa kenan farkon ku na zuwan ku kenan wannan shi ta wani farko mai albarka, za mu so ku na subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. To madalla, yanzu kuma ga labaran kai tsaye. Wasu rahotanni suna bayyana cewa shahararren fitaccen jarumin nan na TikTok, wato Yasan Makeup, wanda kowa ya saninsa da wato dai ɗan daudu ɗan asalin ƙasar jamhuriyar Nijar, shine fa ake zargi da zuwa ɗauko hoton Laila, wato dai labari na, wato dai Madam Waziri, wadda a halin yanzu take kwance a wajen asibiti. Kuma yanzu rahotanni kuma zaka rahotanni na bayyana cewa an yi wa Laila wato dai aiki a fuskarta tun bayan da ta samu hatsarin mota, ita da ɗanta da kuma dai mijinta da kuma dai ƙanin mijinta. Tarkashi tabbas masu saurare, babu tsoron Allah cikin zukatan al'umma tun bayan abubuwan da ke ta faruwa yanzu haka zalika, tun bayan da wato dai Adam Tinufa Adamu Zango ya fito ya yi zafin martani game da wato dai kalar abubuwan da suke faruwa, musamman ma fa yadda ake ta samun wato dai fa mace-mace a wato dai a Kannywood. Abin da ya ce tabbas a halin yanzu shine fa yake matuƙar tsorata shi. Masu saurare, sai mu kasance da ku wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na rana ko na dare. Masu saurare, fatan dai kawai yanzu kun yi mana subscribing da kuma dai share da kuma dai danna mana naku ra'ayoyin a game da wannan labarai da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Masu saurare, a daidai wannan lokacin ne dai fa shirin namu zai ɗaga aya. Masu saurare, sai mu kasance da ku wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na gaba. Masu kallon sauraron mu, mu huta lafiya. Allah ya sada mu kuma da alkhairansa. Amin summa amin. Mu huta lafiya.